أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. إن الذين يؤذون الله ورسوله لعنهم الله في الدنيا والآخرة وأعد لهم عذابا مهينا. والذين يؤذون المؤمنين والمؤمنات بغير ما اكتسبوا فقد احتملوا بهتانا وإثما مبينا. يا أيها النبي قل لأزواجك وبناتك ونساء المؤمنين يدنين عليهن من جلابيبهن، ذلك أدنى أن يعرفن فلا يؤذين، وكان الله غفورا رحيما. لئن لم ينته المنافقون والذين في قلوبهم مرض والمرجفون في المدينة لنغرينك بهم ثم لا يجاورونك فيها إلا قليلا. ملعونين أينما ثقفوا أخذوا وقتلوا تقتيلا. سنة الله في الذين خلوا من قبل، ولن تجد لسنة الله تبديلا. يسألك الناس عن الساعة، قل إنما علمها عند الله، وما يدريك لعل الساعة تكون قريبا. إن الله لعن الكافرين وأعد لهم سعيرا، خالدين فيها أبدا، لا يجدون وليا ولا نصيرا. يوم تقلب وجوههم في النار يقولون يا ليتنا أطعنا الله وأطعنا الرسولا، وقالوا ربنا إنا أطعنا سادتنا وكبراءنا فأضلونا السبيلا. ربنا آتهم ضعفين من العذاب والعنهم لعنا كبيرا. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، خلق الخلق فأحصاهم عددا، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله، صلوات ربي وسلامه عليه. أما بعد، إخوة الإسلام والعقيدة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna gode ma Allah Ubangiji madaukacin sarki wanda ya ba mu wannan rana mai cike da yawan albarka, rana ta biyu a cikin wata na azumi mai albarka, shekara 1443 ga hijiran Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam a kasan nan na Makka zuwa farfajiyar birnin Madinatul Munawwara. Ya yi daidai kuma da wata na ainihin Bature, April kenan, yau kwanan shi 3, shekara 2022, yau ranar Lahadi, daren Atani. Mun zauna zaunan farko bisa kan kujerar ilimi a karkashin inuwan kungiyan tabarma wanda ke kasan Ankara, A unguwan Madina kuma Zango Junction kusa da ainihin masallacin Jagadu. Za mu yi karatu kamar da muka saba yi kowace shekara. Gashi nan muna kuma maraba lale da wata sabuwar shekara kuma cikin shekarun ganin daman Allah ya sa ba mu bar duniya ba, muna duniya, ya kuma yi mana baiwa har wa yau musuluncin muna tare da mu. Bayan shi kuma muna kwaikwayon Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam a cikin yin addininmu, ba muna yi ne bisa kan son ranmu ba. Da fatar Ubangijin Allah ya sa wannan daɗin kai da ya iske mu shine kai watan azumi, ya sa riba ne gare mu, ya sa shaida ne gare mu, ya sa rabo ne na aljanna. Banda haka kuma ma'aiki alaihi salatu wassalam ya bar mun fahimci cewa a duk lokacin da al'umman musulmai suka gani wannan wata mai albarka, to alama ne da ke nuna cewa Allah na son ya canza halinsu daga wahala zuwa hutu, daga laifi zuwa ga yafewa, daga ainihin fitan aljanna, wutan jahannama zuwa shigan aljanna. Shi yasa duk wanda waɗanga wata ya kai yana da rai, bai iya ya zama mutumin Allah ba, bai zama mutumin aljanna ba, Annabi ya ce shi bai san lokacin da zai samu aljanna kuma ba. Shi yasa bai kamata mu yi wasi a cikin wannan lokuta masu cike da yawan albarka ba. In ka gane girman watan azumi, to za ka gane kamar ba abin a yi wasi da shi ba ne. Amma baka gane girman shi ba, to za ka gano kamar ka dibi daji kuma ka dibi wahala. Bauta a cikin wani wata ba azumi ba, lada 10 ake ba kowace aiki. Amma idan ta dace da watan azumi, ana baka lada 1000 ne bisa kan kowane aiki. Da a ce ka ba da 1 cedi, to wurin Allah kamar ka ba da 1000 ne a cikin watan azumi. Ashe in ka ba da 1000, kamar ka ba da 100,000 ne a cikin watan azumi. In ka ba da 100,000, kamar
ka ba da miliyan 1 ne a cikin watan azumi. To wannan na nuna mana cewa ba abin a yi wasi ba ne a cikin waɗanga watanni masu albarka. Ya kamata a sa jan ido, a yi fama, a yi watan nan kamar wannan shine karshen wata wanda za a yi a azumi a cikin rayuwa. In ka aje shi haka bisa ga kan idanuwanka, to shakka babu za ka iya ka bautaci Allah kuma kana jin daɗin bautan, sai ka ga an gama azumi kamar ba kai ka yi bautan ba, amma an rubuta maka lada wanda ba za ka iya samun irin shi ba kuma don watan azumi ya tafi da shi. Shi yasa bayin Allah, bisa kan haka, wannan wata da muke ciki ba wata ne na kiwiya ba, ba wata ne
na a zauna a yi kashin wando ba, wata ne na a yi fama don a iya a dace. Babban dace shine mutum ka bautaci Allah kamar kan da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da shi da sahabbansa suka bautaci Allah a cikin wannan wata na azumi. Akwai wata aya da aka karanta ta a cikin Suratul Mulk. Ya dace akwai babban malami mai suna Fudail bin Iyad. A lokacin da aka karanta wannan aya, ya yi wani magana mai gwanin ban sha'awa. Shine ne, huwa alladhi khalaqa al-mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Yace in baka san Allah nan ba, shine wanda ya halicci rayuwa, kamar da muke nan yanzu, rayuwan kenan, ya kuma halicci mutuwa, kamar waɗanda muka bisa su sun mutu kenan. Yace da wannan da wancan Allah ya yi su ne don ya jarabce mu, da ni da kai da mu da su da kowa. Shi yasa rayuwa jarabta ne, mutuwa ma jarabta ne. Rayuwa nan yana iya zama imani da musulunci, shi karan kansa jarabta ne. Mutuwa na iya zama kafirci da shirka, shi ma jarabta ne. Shi yasa in ka samu kanka mutumin Allah, jarabta ne. In ka samu kanka kuma lalatacce, jarabta ne. Da aka ce liyabluwakum ayyukum ahsanu amala, sai ya ce mana ahsanul amal akhlasuhu wa aswabu. Idan an ce wannan shine mafi fiyayyen aiki mai kyau, wai Allah na son ya jarabce mu ne don ya ga suwa za su kyautata aikinsu. She malam ya ce, ma'anan kyautata aiki shine mutum ka yi aiki da ikhlasi, sa'annan ka yi aiki Annabi ya yi shi. Shi yasa daga nan sai ya ce mana, kaifa zalika ya Aba Ali? Ya kai Aba Ali, ana nufi Fudail, yaya aiki zai zama akhlasi ya kuma zama aswabi? Sai ya ce mana, innal amala idza kana khalisan wa lam yakun sawaba lam yuqbal. Yace ayyuka da muke yi, idan aikin ya zama an yi don Allah amma bai yi irin kan da Annabi ya yi ba, to Allah bai karba. A ji wannan magana. Aiki ka yi shi sabida Allah amma ba haka Annabi ya yi shi ba, ba karba. Haka kuma wa innal amala idza kana, idan aiki kuma ya kasance sawaban wa lam yakun khalisa lam yuqbal. In aiki ya zama irin na manzon Allah ne amma baka yi shi don Allah ba, shi kuma Allah bai karba. Shi yasa ma'anar liyabluwakum ayyukum ahsanu amala, dan ya jarabce ku su waye cikin ku za su kyautata aiki. In an ce aikinka yayi kyau, bi ma'ana ka yi shi sabida Allah kuma ka yi shi irin na manzon Allah. Shi yasa wannan watan azumi in ka yi shi sabida Allah, ka kuma yi shi irin na manzon Allah, to kai dan aljanna ne, ba abin da ke nuna ba za ka shiga ba. Domin asali wuta an kame, an rufe, an boye shi, ba shi cikin littafin aljanai, bare mutane, bare mala'iku, ba shi kuma tun daga sakaran jiya da aka ce an ga wata. Aka kama shaidanu, aka rufe, aka kulle, sannan kuma ba ka ganin su kuma abadan, sai dai an gama watan azumi. Sai aka bude maka kofofin aljanna, sai aka ba aljanna murya. Kowace rana in ka tashi kana cin sahuru, sai aljanna ya ce maka, ya baghi alkhairi aqbil, ya kai mai son alkhairi, mai son hutu, mai son daɗin kai, aqbil, kai gaugawa ka zo zuwa gare ni don nima ina son ka. Wa ke wannan magana? Aljanna. A lokacin da aljanna ke wannan magana, mala'iku kuma na zaune kanka, kana cin sahuru, suna ce, Allah, ga bawanka wani, dan wani, jikan wani, unguwa kaza, ya tashi ya zauna a lokacin da bai saba tashi ba, yana cin abinci a lokacin da bai saba cin abinci ba, kuma wannan abinci da yake ci zai saura a cikinsa, bai ci kuma bai sha, she an maranta. Allah yana yin wanne don kai, shi yasa Allah ka yafe masa. Almala'ika ke wannan addu'a, in kuma mala'ika ya wannan addu'a, she dan wansa mala'ika ya ansa amin. Shi yasa za a gama azumi, mu duka mu she mu kare azumi ba mu da laifi kamar ba mu taba yi ba. Amma kan ka dace da wannan abu biyu ake so, khalisan sawaba, a yi don Allah, a kuma yi shi irin na manzon Allah, ta wannan ya fi ka. Allah ka samu kare lafiya. She aljanna ya ce maka, waya baghi shar, ya kai wanda ke gudu yana neman sharri, aqfil, rufe, domin ba zamanin yin sharri ke gaba. Shi yasa bawan Allah, kai da abokinka akwai sabani wanga lokaci, ka yafe mai, ya yafe maka, don in ba ku yafe ba, ka yi azumi ka kare, Allah bai yafe maka. Kai da matanka haka, kai da 'ya'yanka haka, kai da almajiranka haka, kai da waziranka haka, kai da unguwa haka, ko ina kake zama, muddin akwai sabani tsakaninka da wanda kuke nan tare, in kana son rahman Allah ya sauka kanka, to ka yafe masa. Har ya zo ya kai sabon Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, masu girma, masu daraja, in azumi ya shiga suna rage ma'anin ma'aikatansu nauyin aiki. Idan mai suna aiki awa 2 ne, sai ya dauke masa awa 1, ya ce ka zo aiki awa 1, ni ma na yafe maka awa 1. In yana aiki yana biyan shi albashin 10 ne, sai ya ce sabida azumi na baka anin albashin 20. Ashe kaga waɗanda suna karantar da mu alkhairi da ke cikin azumi, ya sa mutane ba su wasi da azumi, kowa na fama ya yi shi kamar da Ubangijin Allah yake so. Ta mu bar batun ikhlas, mu zo kan aswaba, yi irin na manzon Allah. Bai yi ka zama na Allah, bai yi Allah ya so ka, she dai abinda Annabi ya yi ka nemi ka gane ka yi irin shi.
Amma baka nemi ka gane ka yi irin shi ba, za ka yi azumi ka ji yunwan banza, kishin ruwan banza, ka je kiyama baka da komar don baka yi shi irin na manzon Allah ba. Shi yasa Annabi da kansa a wurin bauta shi ya ce mana, sallu kama ra'aytumuni usalli. Ya ce ku yi sallah kamar da kuka ga ni Annabi nike sallah. Da ya sai wurin haji ya ce khudhu anni manasikakum fa inni la'alli la alqakum ba'da ami hada. Kun karɓi yin aikin hajjin ku a wurina, domin ni Annabi ina ga alama kamar saiwa na nan, wannan shine na ƙarshe. Shi yasa ku koyi yin aikin haji sosai, kan da na yi shi ku yi haka nan, domin bayan wannan haji ni da ku ba za mu haɗu kuma ba sai can gaban Allah kiyama. Ashe wannan na nuna mana duk wani aiki da aka yi duka ana yin shi ne sabida Allah, kuma a yi shi irin na manzon Allah. Wannan shine wasilci na farko. Wasilci na biyu, kada a maida watan azumi ya zama watan kiwiya, ya zama wata na wasanni, ya zama wata na yawan kwana. Mutum ya geji lokacin da yana ga azumi ya buga shi, shi ya shiga kwana, ya kunna rama, ya ta kwana yana kwana. Ta wannan baka jin zaukin abin da yasa aka ce kai azumi. Azumi ba watan kiwiya ba ne, wata ne na a nuna mazakuta, a nuna kamar lalle kan azumi ya zo ne ya wanke mu, ya ba mu lafiyan jiki, ya ba mu lafiyan ƙwaƙwalwa, ya kuma ba mu lada, ya ba mu anin son Ubangijin Allah da tausaya wa juna. To in ka gano kamar azumi wannan ne abin da ya gada, to ba za ka daina shi wata na kiwiya ba da wata na ragwanci. Ka zo ka ga gashi nan samari kato gudan kato, in ya samu banku uku wai yanzu ya yi festi bai ci ba tuku, she ya kai huɗu biyar. Amma da an soma sallan asham, Allahu akbar, she ka gan ya zauna abu, she ko mai manda da bango, ya kuma sake dawowa nan, alhalin baban shi da haife shi da kakan shi suna cikin sahu, su ba su bar sallah ba tuku. Ka zama condemn rago, ka zama wanda baka da riba, baka san me kake a cikin watan azumi ba. Shi yasa bayan Allah, kada ka yi wasi da yin aikin wajabci a cikin watan azumi, don ba abin taimako ba ne. Kaka sa wannan a zuciyanka, ka yi ƙoƙari ka bar watan azumi ya zama maka abin so, abin yi, abin komawa ga Allah. Yin haka ya sa kai riba. Mai yasa yawan mutane da azumi ya zo aiki ma shaide na zuwa, aikin bautan Allah shi rage. Ka gan shi gida, zuwa masallaci ma ya sallah ya gagare shi. An yi azafar gida zai yi, an yi la'asar gida zai yi, sallan safiya shi an gama, rana ya bullo, yanzu zai zo ya alwala, bai kunya ba tsoron Allah, makiyaci ya zo sai wai zai yi sallah. Wasan yara. Azumi ba wannan tagaji ba. Shi yasa bayan Allah, na ga cikin mutane waɗanda sun yi ƙoƙari sun sake hanyoyin Allah a wurin bautan Allah, alhalin bai kamata ce da an yi haka ba. Shi yasa bayan Allah, fa huwa shahru uluwil himma, wata ne na mutum ka nuna abin ɗaukaka da mazakuta a cikin yin bauta. Kana ga kanan kana gajiya, amma ka kiyaye kayi, kana nuna ma ranka kamar lokacin neman saukin ki ke ga, in na yi wasi ya wuce ba za ki ji daɗi ba. Ku dubi mata masu zuwa kasuwanci, in za su suna cikin mota suna kwana, in sun baro kasuwa suna zo suna kwana. Amma abin mamaki, a lokacin da suka je wurin kasuwan ba su kwana, don ta yi wasa ta sai kayan banza, a sai masu kyau a barta. Kaya na cikin mota tun ba sauke ba, kan ka duba ta tun kai cikin mota, ka rasa gane wani steps ta bi ta hau mota, ta fite masu kyau, ta sauko kuma da su, domin ta san ta yi wasa dajin nan, zuwanta gida bai yi amfani ba. To haka mutum ya kamata ka zamo. Shi yasa mai zance ce mana, idza ghamarta fi sharafin marumi fala taqna bima duna nujumi, fa ta'm al-maut fi amrin haqirin ka ta'm al-maut fi amrin azim. Sai ya ci gaba yana maka wannan bayani masu kayatarwa wayanda ke da kyau a cikin kaiwa da kawowanka. Sai ya ce maka, yara aljubana'u anna al-ajza aqlun wa tilka khadi'atu at-tabi'i al-la'imi. Yace idza ghamarta fi sharafin ra'imi, ya kai bawa Allah, idan Allah ya buɗe maka hanya na shiganka.
Samu dace fagen samun daraja da ɗaukaka, sharin fagen samun lada, fagen samun kwanciyar hankali, to kar ka nemi kadan a ciki, ka nemi da yawa. Ko kuɗi ka je nema, kaga wani ƙofa ya buɗe, to bar ƙananan kuɗin, je ka gina manya. Lada ka je nema, kaga ƙofar samun ladan ya buɗe, ka bar ƙananan ladan, bi manyan nan. Kar ka yi wasi da waɗannan kanana kanana. Sai ce maka fala taqna bima duna nujumi. In akwai wani abin da wannan abin darajar shi yana sararin samaniya, a wurin taurari ne, sai akwai irin shi kuma kasa nan, amma waɗanda ke sama shakka babu sun fi na kasa. Ya ce to ka fita shanin na kasa, je ka nemi matatakali da za ka hau, ka je sararin samaniya a inda tauraruwa yake, ka je ka nemo darajanka, ya fi maka daraja. Sai ce ko da za a yi mutuwa ne a wurin neman wannan daraja, fita shanin mutuwa, fita shanin shi. Mai yasa? Domin mutuwa kowa ya mutu, kuma mutuwa a cikin ƙananan ababa da shi da mutuwa a cikin manyan ababa duka ɗaya ne. Yanzu kuka ga baba ya ce muku all die be die, don ya san ba sauƙi ba ne, kuma haka aka yi kuwa. Inda ya ce shi zai nemi sama ne, wani batun minista, wani batun wani attorney general, yana ga shi ba a halicce shi duniyar Ghana ya tsaya wurin ba, ya kamata zama president of Ghana, kuma an yi kuwa. Ta ashe wannan shine abin da ake so musulmi shi ma ya yi fama don ya iya kai ga wannan, don ya samu najahi kuma da nasara. Sai malam ya ce maka, ka saurara cikin zancensa, ya ce yaral jubana, ka ga masu rago ragwaye suna ga kamar yin dubara wurin bauta, kai wani dubara ka don suna ga kamar wayo ne. A'a, in ji malam a gaya maka tilka irin wannan wayo, wani na sai na ta bauta, kai kana nan kana yawo yawo, ko sallah aka yi shi ya zaune tashi, kuma yana cikin masallaci ko yana kusa da ƙofar masallaci, yana ji da an ce Allahu Akbar, shi ya gudu zo saya, shi ne sai liman ya ja ayoyin da bai yi, yana ga ya waye, da sunan ka kwande. In ji malam a gaya maka wannan kwadan wanda bai da ɗaukaka ne a duniya kuma da wurin Allah shi ke wannan. Amma dan kana da kwadai mai yawa wanda kana so a ce ka yi sama, to ba za ka yi wasi da irin wasu ababa masu kama da haka ba, domin ba daraja a cikin wasu ababa wayanda suka zama abin reni ne a gun Ubangijin Allah madaukacin sarki. Bayan Allah, idan muka koma muka duba dukkan wani abin da musulunci ya yi a duniyar musulunci, ya yi ya penetrate, ya bugi manyan shayatin, har abin ya kai muka dace da musulunci yau muke addini, za mu ga kaman wannan abin nan bai zamo abu mai tabbata ba sai cikin wanga wata na azumi. Bari mu je mu yi misali ku gani, ba ɗaya ba, ba biyu ba. Ku doko kaman gazwati Badar, yaƙin nan na Badar shine babban yaki da aka yi a duniya wanda ba taɓa yin irin shi ba. Amma gaba ɗayan yaƙin 2 hours ne kurum. Bai wuce 2 hours ba. Gaba ɗayan yaƙin nan bai wuce awa 2 ba. Amma me ya faru? Abin da ya faru abu ne mai ban sha'awa. Shi ne me? Shi ne Ubangijin Allah madaukacin sarki ya sa cikin watan azumi aka yi yaƙin Badar. Za su je su haɗu da sojoji 1000, adadinsu 300. Kuma sun fita ba da niyyar yaki ba. 'Yan 1000 sun fito da niyyar yaki. 'Yan 1000 sun koshi, suka yi barna, suka giyantu, suka zo za su yi wannan yaki. 'Yan 300 yunwa ya fita da su don su je neman abinci, sai abinci ya zamo yaki. Kuma cikin watan azumi. Ba su ce watan azumi ba mu koma, in azumi ya kare mu zo, a irin kan da mu muke yi, a gaba ɗaya aka wuce. Fathu Makka, ran da za a buɗe Makka, da aka kori annabi ya fice, inda ya sake dawowa zai shiga Makka, cikin azumi ya zo shiga. Ya yi tafiya ba sayuwa, har ya zo kai gaban Makka, masharifuha, zai shiga Makka, ya ce ma sojojinsa 10,000, kowa ya kunna wuta kuma ya riƙa cikin dare. Suna riƙe da azumi, an sha ruwa kenan cikin dare. Cikin azumi aka yi tafiyar Makka zuwa Madina don a buɗe Madina. Bayan Allah, intisa'il Islam wa Dukhuli fil Yaman, musulunci ya buɗe ya yalwa har ya kai ainihin ƙololuwan garin asalin Larabawa, shine kasan Yaman. Cikin watan azumi aka yi wannan yaki, cikin watan azumi aka yi wannan budi. Haka nan kuma, ran da za a kashe Allata da Uzza da turarraki 300 da wani abu da aka faffasa su cikin Ka'aba da kewayen Ka'aba, sahabbai sun yi azumi, kuma cikin azumi aka yi wanga aiki. Bayin Allah, bayan wannan kuma, qarin wafdi Thaqif, waɗanda Annabi ya je wurin su, mutanen Ta'if, ya je ya kira su zuwa ga Allah, suka bubbuge shi, suka karya masa awaza, jini na zuba masa, aka bar shi da yara, ana ta jejjefin. Sannan waɗannan mutane, ran da imani ya shige su, suka taso daga ainihin Thaqif, kasan Ta'if, yana dan nisa kadan ne da Makka, bai da yawa, kamar da misali nan zuwa wani Suhum ko wani abu haka. Amma da za su taso daga Makka ko Thaqif ko kuwa daga can Ta'if zuwa Madina, cikin azumi suka taso, suka yi wannan mawuyacin tafiya, ba mota, balle a ce akwai air condition. Suka yi tafiya, su hau tudu su sauka, cikin azumi suka zo suka karɓi musulunci su wurin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Bidayati ghazwati Tabuk, yakin Tabuka, wanda Allah da kansa ya kiraye ta sa'atul usra, mawuyacin yaki. Allah da ke sama shi ya ce ma abu wahalallen abu. In dai Allah ya ce ma abu wannan wahalallen abu ne, lalle kan wannan abin nan wahalallen abu ne. Me ya faru? Abin da ya faru daga nan shine shi wannan Ubangijin Allah madaukacin sarki ya sa farko farkon wannan yaki, an fara yakin nan cikin watan azumi. Bayin Allah, Fathul Andalus, ƙasar Spain, kasa ne na musulmai. Da musulmai suka je karbanta, sun buɗe kasa ana ce mata Qurtuba, suka buɗe Gharnata, sannan suka buɗe Ishbiliya, suka buɗe Tulaitila, suka buɗe waɗanda wurare duka cikin ƙasar nan na Spain. A cikin watan azumi suka yi waɗanda yaki duka baki ɗaya. Fathu Amoriya ala yadil Mu'tasim ibn Harun ar-Rashid. Amoriya da za a buɗe ta, an buɗe ta ne cikin watan Ramadan. Akwai wani yaki da aka yi, ana ce mata Waqi'atu Hittin, ita ma cikin ainihin watan azumi aka buɗe ta ala yadi Salahuddin al-Ayyubi cikin watan azumi. Akwai wani yaki ana ce mata Ma'arakatu Aini Jalut, wanda Al-Muzaffar Qutuz da shi da Baibars suka je suka buɗe wannan yaki cikin watan azumi ne. Aka je aka buɗe wannan yaki, aka karɓi musulunci, musulunci ta samu sauki. Ashe wannan na nuna maka, ya kai bawan Allah, masoyin Allah, watan azumi ba watan kiwiya ba ne, watan a koma ga Allah ne, a bautaci Allah, a yi abin da Allah ke so, shi zai sa a samu dace. Akwai yaki da aka ce mata Ma'arakatin Zallaka. Wannan ma'araka na Zallaka ana kuma ce masa Yawmal Uruba. Akwai wani bawan Allah ana ce masa Yusuf ibn Tashfin, shine wanda yake ya je wannan yaki, ya yaki ainihin arna, ya ƙwace su, ya kori waɗannan arna majusawa da ainihin Kirista waɗanda suka karɓi kasashenmu na musulmai. Wannan yaki kuma cikin watan azumi ake wannan. Akwai Waqi'atul Karama wanda aka yi shi cikin watan nan cikin ainihin kasan Falastin, shi kuma an yi shi ne a cikin watan azumi. Ashe wannan na nuna mana shahru Ramadan shahru lintisarat. Shahru Ramadan, watan azumi, wata ne na samun nasara. Shi sa sahabbai da magabatan ƙwarai ko me za su yi suna fama abin ya zo cikin watan azumi don abin ya kamu da yawan albarka. Shi sa bayin Allah, ba wata ne na kiwiya ba. Gini ne za ka yi, in ka fara shi cikin azumi to akwai alama ba ka sayawa. Kasuwanci za ka fara, in ka fara cikin azumi akwai alama za ta yi albarka. Ba wannan da wancan ba, duk wani abin da kake son ka yi shi na mashru' na domin ka samu riban duniya da kiyama, to in ka soma cikin azumi ka yi gaba. Shi yasa salafus salih, magabatan ƙwarai, sun yi ƙoƙari suna ta jawo zakkansu na shekara, suka zo suka saka shi cikin ainihin watan azumi. Bal riwaya ya tabbata Uthman bin Affan, khalifa na uku, ya biya zakka shekara guda sau biyu domin ya dace da zakka a cikin watan azumi kowace shekara. Al'ummar musulmai, ashe watan azumi ba ƙaramin wata ba ne, abin a lura ne kuma a yi izina domin a samu dace kuma a yi a kare lafiya a wurin Ubangijin Allah madaukacin sarki. Na uku, watan azumi wata ne na a yi fama don a tsoraci Allah, domin ita ne sirrin azumi.
La'allakum tattaqun. Ka ji yunwa, Allah bai komi da shi. Ka tsaya cikin dare kana sallah, Allah bai komi da shi. Shi yasa Allah shi ne wanda yake farada alaina siyama Ramadan. Shi ya wajabta mana yin azumin watan Ramadana da rana a cikin Ramadan. Allah ya wannan. Shi Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam sanna alaikum qiyama. Shi mai sannanta mana tsayuwan dare. Shi yasa in kai azumi da rana, kayi na Allah, in ka tsaya da dare, kayi na Annabi. To wannan da wancan in sun hadu, shi Allah ya yafe maka laifuffukanka duka kaman baka taba yi ba. Mai yasa tsayuwan dare? Domin ya yi la'alla da rana wata ajuwa ta bar ka kalli abin da bai kamata ka duba ba. La'alla da rana ka yi wani rantsuwa don a sai kayanka karya ne. La'alla da rana ka doki abin da ba naka ba. La'alla da rana ka taka wani dabba ka kashe. La'alla da rana za ka yi wani abu baka sani ba, amma ka cuce wani, abin da ya bakanta masa rai kai baka sani ba. Shi yasa duka ya girgiza azuminka. Da ka zo ka tsaya cikin dare kai sallah, sai waɗannan nafilfilu suka gyara daudan nan na cikin azumin da rana. Ashe bayin Allah, ba ƙaramin aiki ba ne ka yi wasi da bautar Allah a cikin watan azumi, ba za ka yi riba ba. Ba ƙaramin abu ba ne ka ɗauki azumi ya zama oho, ga ka nan gudan kato, sai ka shiga masallaci ka gaji, amma ka fito ka zo ka zauna kana ta cin Indomie, kana fira wurin mai shan shayi, sai ka nan ka awa 2, sunan ka condemn. Ka sa hankali. Ba daidai ba ne ka shiga masallaci kai da liman kai sallah guntu, sai ka fito wanda kai gida na yi. In ka kai gida ka sai tun dare har da safe, ba ka samun darajar yi cikin masallaci tare da liman. Sa'annan kuma ana sallah, da an gama sallah biyu, uku, hudu, sai ya fita, wai mun samu namu, wace maka an karbi? Bawa Allah, kaka yaudari kanka, saye tare da masu sayuwan. 7:30 ne in an fara sallah, an jima sosai, an jima sosai, 8:30 an kare. Me yasa za ka yaudari kanka? Ashe ya kamata mu sa hankali a wurin komawanmu ga Allah, a wurin yi don Allah. Shi ne mafi fiyayyen abin da zai taimaka mana. In ba wannan da wancan muka yi ba, wallahi wurin Allah ba za mu samu riba mai yawa ba. Allah kai mana kariya mai kyau. Shi yasa bayin Allah, annajata wal makhraj, samun siranmu da way out duk wahalhalun duniya. La yasluhu qalb, ba wani zuciya da zai ainihin samu hutu, wala tastaqimu nafs, ba wata rai da za ta miƙe, wala tas'ad, ita wannan rai ba ta samun daɗin kai, fashe ta koma ta nemi me Allah ya gaya ma ɗan farko suka bi kai suka samu daɗin kai, shi ma ya bi. Ubangijin Allah madaukakin sarki ya gaya ma ɗan farko kuma mumminansu, ya kuma ma annabawa kuma wasilci da annabawa, da abin ƙarshen annabi ya haɗa dukansu, ya ce musu, kai, in kuna son way out hutun duniya da kabari da kiyama, ba shi ko ina, yana cikin tsorona ne Allah. Allah ke magana, ya ce mana,
ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله.
Allah ya ce, kai ya kai manzo alaihi salatu wassalam, ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب, ya kai ba annabi da kai da al'ummanka, ku saurara ku ji, kan ku ku zo, mazawan littafi Yahudu da Nasara, na yi musu wasilci, na lazamta musu, na wajabta musu cewa su ji tsoron Allah, da ku kuma na gaya muku irin abin da na gaya musu, kuma ku ji tsoro na ni Allah. Sai Ubangijin Allah zai ba mu labari irin balbalin bala'i da mutane za su fada a ciki idan kiyama ta yi. Ga firgitan tashin kiyama, ga firgitan tashin tashi, ga firgitan ganin wani duniya ba duniya da ka sani ga ƙa'an safsafa, kasa ne fara mai tsawon, ta kai inda ta kai na razana, na firgita, na tsoratarwa. In mutum ya tashi kowa na tsoro, kuma za a je ne a fada wuta, domin da ka tashi shi kake gani, ba ka gani wani abin alkhairi, sai tashi hankali. Allah ya ce way out guda ne a wannan rana, sai ce mana,
وينجي الله الذين اتقوا بمفازتهم لا يمسهم السوء ولا هم يحزنون.
Allah ya ce yunajji Allah, da kowa ya ji tsoro, kowa ya rikice, ‘yan ganin sun yi wuta sun yi, suna ga ba hutu, ba dace, ba komar. Sai Allah ya zo.
Zo ya fidda wayannan da suka ji tsoro na ne Allah, in fidda su cikin firgita da tsoro. Me yasa? Don ba zan ba su dama su fada cikin anin siradi ba, albashin ma in kai su jahannama. Tun da sun ji tsoro na duniya, ban ba su dama su ji tsoro na kuma kiyama. Wa izzati wa jalali. Allah ya ce da ɗaukaka na, Allah na rantsuwa da kansa kenan. Ya ce ina rantsuwa da kaina ne Allah, da ɗaukaka na da girma na, la ajma'u li abdi amnaini aw khawfain. Ba zan ani hada ma bawa na aminci guda biyu ba ko tsoro guda biyu. In aminani fi duniya, idan mutum ya ji ya yi banza da ni a duniya, bai ji tsoro na ba, bai damu da ni ba a cikin duniya, ya ce khawwaftuhu yawmal qiyama, ranar kiyama sai na bar ya ji tsoro na. Wa in khafani fi duniya, amma ya ji tsoro na a duniya, aminani yawmal qiyama, kiyama ba zai ji tsoro na ba. Za ka tashi kabari kana gudun neman inda Allah yake. Mai yasa? Domin ka zama mutumin Allah. Mai yasa? Don ka zama abin son Allah. Mai yasa? Don ka zama miƙaƙƙen mutum wanda ba ka da lankwasa, la hagu wala dama. Allah ke mana wannan baiwa. Shi Allah ke nuna mana lalle kan kowa shi ya tsere da siradi, shi ba ni da kai labari.
وإن منكم إلا واردها كان على ربك حتما مقضيا. ثم ننجي الذين اتقوا ونذر الظالمين فيها جثيا.
Allah ce ba wani ku, ba wani, ba annabi ne, manzo ne, aljanna, muddin Allah ya yi shi shiga aljanna,
إلا واردها،
shi ya sere ma wutan jahannama. Al-wurud lahu ma'nayan kama ja'at al-ayat ad-dalla ala dhalik. Ward, tserewa, yana ba mu ma'ana biyu, yana iya baka ma'ana ka bi kai, yana iya baka ma'ana ka shiga. Shi yasa in ma siradin za bi kai ne ko za shiga ne. In ka shiga, in kai na banza ne, she ka saura, she jahannama. In ka shiga, in kai na ƙwarai ne, she aljanna. Allah ya ce mana a Suratul Qasas:
ولما ورد ماء مدين وجد عليه أمة من الناس يسقون ووجد من دونهم امرأتين تزودان. قال ما خطبكما؟ قالتا لا نسقي حتى يصدر الرعاء وأبونا شيخ كبير.
Allah na ba ni da kai labarin Annabi Musa alaihi salatu wassalam a lokacin da saɓani da rikici da rigingimu ya shiga tsakaninsa da mutanen Kibtawa, a lokacin da ya je raba fada, da ban Bakibti ya ki a raba fada, Annabi zai raba fada ya bashi bulo su guda, shi ya zama mutuwa. Dama ana neman shi a kama, in kuma an kama shi ya kashe mutum, an kashe. Annabi Musa sere. Da Annabi Musa ya gudu ga barin ƙasar Misira, ya je ya kai garin nan na Madiyana, she ya tar da al'umman mutane masu yawa suna ta ɗiban ruwa, suna ta jadan ruwa, suna shayar da dabbobinsu, suna wanke-wanken kunnensu, suna wanke kayansu, ana gidan wani ana kai gida. Wa wajada min dunihim imra'atayn tazudan, she ya samu 'yan mata guda biyu suna can nisa da su da dan dabbobinsu, suna ainihin fako, suna kai suna kawowa, da alaman ba su iya kai wurin. Bawan Allah Annabi Musa she ya je zuwa ga wurin waɗannan mata biyu, ya ce ma khatubukuma, ina labarin ku biyu ne, kowa na ta fatolo ana ta shayarwa, ku kuna nan ga kun shiru? Sai suka ce la nasqi hatta yusdira ri'a. Maza ne zalla, mu ɗan mata ne, ba mu iya shiga cikinsu. In mun shiga cikinsu ma ba mu da irin karfinsu. Shi yasa nan za mu laƙe da mu da dabbobinmu, she sun gama tas, kuma ba su kare she maraice. Shi yasa kullum muna zuwa gida leti ne, don she sun gama kaf, sa'an nan mu ma mu je mu fara diba. Al'umma musulmai, da wancan da wannan idan suka hade, nan ne za ka ga mamakin Ubangijin Allah wanda ke ƙayatarwa mafi ban girma, wanda Ubangijin Allah madaukacin sarki shi ke aikata abin da ya ga dama. Shi Annabi Musa ya je shayar da su, ya musu duk abin da ya wajaba a yi. Nan Allah ce walamma warada ma'a Madyan, a lokacin da ya wuce, wannan na nuna cewa in minkum illa wariduha, wucewa za wuce kan sirati.
فأوردهم النار وبئس الورد المورود.
Allah ke magana game da Fir'auna, da Fir'auna ya kafirta, ya wawanta, ya wofinta, ya kashe 'ya'yan mutane, ya yi barna, ya ki ya yi imani, ya mai da kanshi Allah. Allah ce,
النار يعرضون عليها غدوا وعشيا ويوم تقوم الساعة أدخلوا آل فرعون أشد العذاب.
Ya ce, kaga Fir'auna na kwance ko a kasan Misira, kowa na zuwa yana ganinsa. Allah ya ce, ku ke gani yana kwance, amma ni ina ba shi azaba da wuta safiya da rana, kowane rana. Na gan shi da ido, na sha gaya muku daga nan, amma kwanciyarsa nan, Allah ya ce yana ba shi azaba. Nan duniya kenan, sai ce,
ويوم تقوم الساعة.
Ran da za a yi kiyama, أدخلوا آل فرعون, ku shigar da Fir'auna da mutanensa, أشد العذاب, mummuna fiyayya wahalallen azaba. Shi ne Allah ke ce mana, yaya shigansu zai zamo? Allah ya ce,
يقدم قومه يوم القيامة فأوردهم النار.
يقدم قومه, zai yi gaban mutanensa, yana gaban liman liman, zai je ya zuba su cikin wutan jahannama, zai shigar da su, ya zukkuce su, ya zubar da su a cikin wutan jahannama. Allah ya ce,
بئس الورد المورود.
Tir da irin zukkucewa da Fir'auna da mutanensa za su dukufa a cikin wutan jahannama. Allah kai mana kariya da wannan. Ashe bayin Allah, wannan ya nuna mana lalle kan lamarin tana da hatari. To nan nake tambayanka, أي تقوى تنجي بين يدي الله؟ Wani irin tsoro zai iya samakar da mutum gaban Ubangijin Allah? أهي كلمة تنتقى وتثبت في مقال؟ Shi ne maganganu da wasu ke yi, ai ina tsoron Allah, ai ni bawan Allah ne. Shin shi ne? A'a. Ya ci tuwo, ya yi fotolo cikin mata, ya yi fira da su, ya gaisa da su, ya mase su, ya ce ai mu masu tsoron Allah ne. Sai ka kai kiyama za ka ga bala'i. Al'ummar musulmai, أم هي شعار يرفع؟ Ko dai wani abu ne ana daga shi kamar da ake daga flag, irin masu ball suna bugawa suna haka? Shin haka abin ya saura ana ta yi bila rasid? Kalla, ma ce a
ما كل منتسب للقول قوال.
Ba dukkan wanda ya bantu da wani yake zama kamar wannan abin ba. A'a. لو أن أسباب العفاف بلا تقى نفعت لقد نفعت إبليس. Ya ce inda cewa ni mai tsoron Allah ne, inda yana da amfani, da ya tun amfani shaidan kan ya amfani kowane mutum. Don ga shaidan na magana cikin Suratul Hashr.
إني بريء منك إني أخاف الله رب العالمين.
Wanga magana shaitani ne. Ya ce ni ina tsoron Allah Ubangiji madaukacin sarki, amma wannan magana bai kubutar da shi, yana can jahannama yana fotolo. Allah ka kiyaye mu da irin waɗanga ababa. Al'umma musulmai, wani irin tsoron Allah Allah ke so ni da kai mu yi, yasa ya zo da watan azumi. Hakikaninta shine, ai mana استشعار رقابة الله على حياتك أيها الفرد. Shine mutum ka ji shi a can cikin ƙololuwan zuciyanka, ya kai mutum, kamar lalle kan duk inda kake, duk abin da kake yi, Ubangijin Allah na duban ka kuma yana ganin ka. In wanga ya zauna a zuciyanka, ka samu kanka lungu za ka yi laifi she ba ka yi ba, ka samu kanka inda ga laifi ya kawo kanshi she ba ka yi ba, to ka tabbatar zuciyanka yana son Ubangijin Allah kuma akwai tsoron Allah ciki. Wannan ke bari har ka zo kana ga kamar Allah ma gashi kana ganin shi, كأنك تراه, kamar kana ganin shi. In tsoron Allah, masu tsoron Allah ya kai, haka suke gan Allah, kamar ga Allah gaban su ne. Shi yasa sai ga duk wani laifi ba za su aikata ba, har ya kai ƙarya, ƙarya ma ba za su yi ba. Kai balma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam cikin maganarsa ya ce mummini bai karya. Bai karya, an ya same shi kowane laifi, amma bai karya. To she mumini bai karya ba, har ka ga malam yayi karya da sunan shi wayo. Allah kai mana kariya da haka. Sai sa bayin Allah, فإن لم تكن تراه, in kai baka ganin Allah, فإنه يراك, shi wannan Allah yana ganin ka. To tun da yana ganin ka, in ka same shi cikin zuciyarka kamar Allah na ganin ka, to kai sunanka excellence a wurin bautan Allah da tsoron Allah. Amma in baka ji cikin zuciyarka kamar Allah na ganin ka, da sunanka wayo, baka samu riba ba. Sai yasa bayin Allah, wannan shine babban martaba wanda mutum ke samu Don ya kare lafiya a cikin rayuwarsa na duniya, don gaba ya kyau a wurin Ubangijinmu Allah madaukacin sarki. Bayan Allah, bal idan an ce tsoron Allah, hiya haimanatu dini alal hayati kulliha. Shine gaba da tattaran abin da ke mulmule rayuwar mutum gaba ɗaya, shine tsoron Allah. Har dai rayuwanka bai mamayu da tsoron Allah ba, komai ka iya kai, ka iya ka zama kowa, ka iya ka zama kowa, ka iya kai komai. Amma abin ya mamaya gaba da rayuwanka, shi ga aqidanka shi kyau, ba ka yadda dauda shiga tsakaninka ga Allah. Bautanka shi yayi kyau, mu'amalanka da mutane shi yayi kyau, halinka shi yayi kyau, tsarin zamanka shi yayi kyau, dangintakanka da soyayya da mutane shi yayi kyau. Amma in dai tsoron Allah ba shi, to wanga duk kuma ba za a same shi ba. Aymana kama arada Allah taj'al al-hayat khadi'atan fi aqidati al-muslim wa tasawwuruhu lillah, tasawwuruhu lillah. Yana bar gaba ɗaya ka zama mai aqida zuwa ga Allah, sa'annan da dubanka ga Allah, sai ga kowane lokaci kana ba kanka tausayi, don kana gan kai ba kowa bane, amma ga inda Allah ya kai ka. Al'umman musulmai, to daga nan sai bar mutum yana ji kamar lalle kam taslama nafsi kullaha lillah, sai mutum ya doki ransa duka, sai ya doki ya ba Allah, yana dokan duka ya ba Allah, hatta takuna afkaran wa masha'iran wa ahasisan wa sulukan mahkumatan bi wahyillah. Sai kaga shiganka, fitanka, cinka, tunaninka, lissafinka, iliminka, kai da kawanka, sai ga duka ya zamo Allah shi ke draftinka da wahayinsa da ke sama, domin zuciyanka ya samu la'allakum tattaqun. To in wannan zuciya ya haka, fala takhda li ghairi sultanillah. Sai kaga zuciyar naka bai sunkuya ma kowa sai sarautar Allah karo. Sai kaga baka da tsoro sai tsoron Allah. Wani mutum bai tsoratar da ka, wani abin duniya bai razana ka, la soja, wala police, wala dabban daji, wala wane ne. Me yasa? Don zuciyar naka ya riga ya san abin a ji tsoro shine Allah. In ka riga ka tsorace shi, duk abin tsoro duka tun da yana tare da ka, to ba za ka ji tsoron komar ba. Shi yasa ce inna Allaha ma'al muttaqin. Allah yana tare da masu tsoronsa. Har Allah ya yi tarayya da ka, ai ka gama lafiya. Yanzu ka tashi za ka yi tafiya, sai ka samu sojoji, polisai, bindigogi, amoka, ana guiding ka hagu da dama, wa kake tsoro? Hankalinka kwance. In ka daga mota ma babu komar, kana tafiya hankalinka kwance, ko da babu lamba, sai ka samu wani IGP ko abokin shi na zaune gefenka, da dan sanda ya ganka ya biyo da mota, ya zo ya leka kurun, da ya riga gan crown sai ce ya sassa, sha tambaye shi mene, ya ce a za ni nan ne, wa gaya maka macinga, domin kana tare da wani. To na Allah da ke sama, wai tsoronka da shi yana sa yayi tarayya da ka, wa zai iya ka kuma? Shi yasa mai kyakkyawan zance ce, wa idhal inayatu lahazatka uyunuha nam fal makhawif kulluhunna amanu. Yace idan taimakon Allah ya anin zo kan idonka, yace ni na kula da ka, ni na taimaka maka, yace nam, sai ka nemi ka kwana ka huta. Fal makhawif, duk abin tsoro duka kai wurinka amintaccen abu ne, don Allah ya riga ya kare ka. Shi yasa bayan Allah, daga nan wala tattabi' ghayra rasuli, sai kaga baka bin kowa, tunda kana tsoron Allah, to ba wanda zaka bi she manzonsa. Sa'annan kuma wala tahkum bi ghairi qur'ani, sai kaga baka hukunci da wani sai alqur'anin Allah. La yuharrikuha illa dinullah. Zuciyanka da gangan jikinka da hankalinka ba abin da ke motsa shi sai ubangijin Allah. Tata'ammar bi amrillah, umarnin Allah da abin da aka hore ka da shi, shi kake aikatawa. Wa tantahi an nahyi, sa'annan kana karewa da duk abin da Allah ya kare ka. Mujarradatun an zatiha, muta'alliqatun bi rabbiha, sai kaga ka wanku ga barin dukkan wani wahalhalu, don ka mandu da ubangijin Allah, ka kare lafiya. Kamar da mai magana yake ce, khada'at nafsi lil bari fasuddat al kainat, ana abdullah la abdul hawa wa shahawat. Yace kaga kanka, sai ka samu kanka ka anin sunkaya, ka kai kanka kasa ga Allah da shi kadai ya halicce ka. Baka damu ba bayan Allah, mai yasa? Don kai bawan Allah ne, banda Allah kowa ba kowa bane a wurinka. Kai ba bawan wani bane shi Allah. Shi yasa ba bawan kanka bane, baka bin Ranka, ba ka bin abin da kake so, ba ka bin desires ɗinka. Ranka na son kaza, sai ka yi. Ranka na son ƙarya, sai ka yi. Ranka na son sata, sai ka yi. A'a, ba ka bin waɗannan. Mai yasa? Domin Allah ya riga ya ishe ka, da shi kake yi, ba za ka yi da kowa kuma ba. Shi yasa bayin Allah, sahabban manzo alaihi salatu wassalam sun fahimci wannan. Shi yasa da ka kiraye su zuwa ga alkhairi, sai gansu suna gudu. Idza du'u ila al-huda harwalu wa in tad'uhum lil hawa qarfasu. Yace idan ka kiraye su zuwa ga Allah, sai ga suna gudu, suna rigangeto zuwa ga yin abin Allah, don tsoron Allah na zukatansu. Amma idan ka kiraye su zuwa ga abin banza, sai ka ga sun gudu, sun bar wannan abin nan, ba za su karu ba. In kare da hadisin Bukhari yau, in ya so nuna muku taken karatunmu na wannan shekara, in ya so mu yi addu'a mu tashi, don yau ranar farko ne, ba ranar mu gaji da yau ba ne, balle mai maganan ku yau ango ne. Allah ka sa mu kare lafiya.
Allahu Akbar.
Rawal Imam Bukhari. Imam Bukhari ya rawaito wani hadisi mai ƙayatarwa a wurin Anas dan Malik, yana ce mana, kuntu saqiyal qawm, na zama wani mutum ne, ni ne mai shayar da mutane matasa aboka giya a cikin gidan Abi Talha, domin kowane mutum ke shan giya bayan Balarabe ne. Laraba sun fi kowa shan giya a duniya. Amma Ubangijin Allah ya sa da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya zo musu, sai ya kiraye su zuwa ga bari, sai suka bari. Ya an kai ran nan za ka gani ya tsoron Allah su yake. In ji Anas dan Malik, ya ce ina shayar da su giya, wa kuntu laqa'imun asqi fulanan wa fulana. Washe ina tsaye, ina zuba ma wan cikin kafudin nasa, in kuma zuba wa wan, in zuba wa wan. Da ni ke riƙa da pot, tulun. Idh ja'a rajul, washe ga wani mutum ya zo. Wannan mutumin nan tun da ya zo na kira, bi ma'ana ba wanda ya san shi. Sahabban ma ba su san shi ba. Ba oga ba ne a cikinsu. Inda ya shigo, faqal, hal ballagakum al-khabar? Shin labari ya kai ku kuwa? Qalu wa ma dhak? Sai suka ce wani irin labari? Qal, shi ce, laqad hurrimat al-khamr. Yace yanzu yanzu gano aya ya sauko wurin Annabi, shan giya da giya ya zama haramun. A lokacin wani na sha, wani nashi ya wuce, wani yanzu aka zuba masa, yanzu aka kawo sabon pot, ana ciki sai aka yi musu wannan. Wa qad amara Rasul sallallahu alaihi wasallam munadiyan yunadi, ala innal khamra hurrimat. Shi yasa ina gaya muku da ni dai ba ni ciki, amma Annabi ya kira wani, ya ce ya zo ya yi kuwa ya gaya wa duniya kamar an haramta shan giya. Shi yasa za ka yana yawo bai kai nan ba. Da suka ji wanga magana, ku ji abin da ke da ban sha'awa. Faqalu, shi sahabbai duka suka ce, ahriq hadhihi alqilala ya Anas. Ya ke Anas, wannan je ka ka zukuce shi, ka lalatar da shi, ka zubar da shi, ka wasar da shi. Me kenan? Giyan da ke hannunsa. Me ya faru? Nan abin lura, wani mutum ne fa ba su san shi ba. Sai ya ce an haramta giya. Inda su mu ne, me za mu ce? Fama sa'alu anha wa ma raja'uha ba'da khabarir rajul. Wasu ce, kai wanga mutum gaba yayi karya ne yake mana fa. Ku bar mu aika ja tambaya ko Annabi gaskiya ne. Ko a ku bar mu sha las. Ko? In Bahaushe ce sai abin she a hankali, a bari kai tsaye ba wasa ba ne. Ya kamata mu sha las. Kamar da wasu suka sha karuwanci las aka fara azumi. Kamar da wasu suka busa sigari las aka fara azumi. Aka ja wi full aka kare azumi. Sai sa asuba yana cin abincin asuba duka, wi kuma na aje ya busa las. In ya zo shan ruwa kuma ya sha ruwa ya kare kuma busa. To kai wahalar banza kake yi, titin ga ko kuna sha sosai. Za ka je gaban Allah ka yi wahala. In ka bari ka bari, ba yi ma Allah dubara. In ka tuba ka tuba. Amma innal ladina amanu thumma kafaru thumma amanu thumma kafaru thumma izdadu kufra lam yakun Allahu liyaghfir lahum. Kai imani yau, gobe ka sha kafirci, jibi kai, gata kai, Allah ce ni ban zamo mai yafe maka ba in wannan shine halinka. Balle man kana wasa cikin laifi, laifin Allah bai son ka da yafewa. Ranar imani ba ka mutu, sai ka je ka mutu ranar laifi. Ka kuwa kenan. Allah kai mana kariya da wannan. Da shi sa bayin Allah, Daga wurin sai suka ce, tun da an haramta, mu duka mu fita. Sai suka fita suka fafasa kafin tulu giya. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da sahabbai suka ce ba taba sanin ashe giya na da yawa cikin gidajen Madina ya fi ruwa ba ce wannan rana. Wato an zuba giya cikin garin Madina har ko ina ya yi dansu da giya. Mun san ruwan dansu ko? To wannan shi ba ruwa ba ne, giyan dansu ne ranar a Madinan manzon Allah. Sai suke ba mu labari, kusiratul qilal wa tawadda'a ba'dhum, washe wasu su suke alwala irin waɗanda yanzu suka fara sha, suka yi fama suka fidda daudan giya. Wa ightasala ba'dhum, waɗanda suka kwankwada ne shiga, suka shiga kusfa, suka yi wanka, suka yi burashi, suka clean wannan makogoronsu, wannan throat, suka fidda komai. Thumma asabu min tibi Ummu Sulaim, sannan suka je suka kwashe anin kayan zinariya na Umman Sulaim, dama wurin Abu Talha suke sa, sai suka kwashe waɗanda suna zuba ma jikinsu don suna warin giya. Thumma kharaju ila al-masjid, suka fita suna gudu zuwa ga masallaci. Bayan sun kai zuwa ga masallaci, mai ya faru? Suka ga alama jefe masallaci duka an zudda giya, wuri ya lalace, Madina ta wawace da an giya. Faqad tawata'at al-madinatu kulluha ala tahrimiha falamma quri'at alaihim al-aya. Daga nan da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya karanta musu aya, har ya kai inda yake ce musu, fa hal antum muntahun? Kai, shin ku duka za ku bari? Ba'd al-qawm sharbatuhum fi yadi, wasu ma hawa yau su ana gudu za zo wurin Annabi, duka suna riƙe da kofin giyansu za su tabbatar. Da suka kai suka ji Annabi ya ce, hal antum muntahun, gaban Annabi shi aka fara fasa giya da kwalba, wuri ta kuma kamu ana zubawa gaba da dukansu da murya da suka ce, intahaina rabbana, intahaina rabbana. Bayan Allah, ba su ce mun jima muna yi ba, shekaru tun da aka haife mu, shi haka kurin mu bari a daidai abin nan a hankali, a'a, gaba da tun da an ce Allah baya so, to sun bari. To irin wannan ne tsoron Allah da Allah ke so a wurinka. In an ce Allah bai so, na bari. In an ce yana so, na yi. To wannan shine babban abin da za ka dace da shi. Da na so da mu yi batun babban bauta da ya fi kowane bauta don mu san darajar shi, shine sallah. Amma Allah ya yarda lokaci ta ƙwace, gobe kan mu fara karatunmu, domin wannan shekara za mu yi karatu ne game da ta'ammulat Qur'aniyya. Da ni da ku duka za mu shiga cikin surori ne da ayoyi na Qur'ani, mu zaro su, ya so mu aje su kan tebiri, mu yi tunani a cikinsu sosai, mu yi tunani cikin ayoyi. Wancan shekara maqasid shari'a ne fi suwar Qur'aniyya muka yi, shi yasa Fatiha muka fara ba mu kare ba, shekara ya kare. To wanga shekara za mu shiga ta'ammulat, amma ina son mu shiga da Suratu Taha, domin ya dace da wasu ababa da muke yau, la'alla kan mu kare wasu ababa sun canza a wurin rayuwarmu na yau da kullum, da irin ababa da suka faru na rigingimun duniya, irin su corona da irin yakin ga da ake yi. Jiyan kaji ana kashi musulmai ne, amma yanzu alhamdulillah ya koma kan masu kashin nan kansu da kansu suna kashe kansu. Amma kun duba kashin su nan akwai wayo, kan a jefo bindiga sai a ce ku gudu mun jefo, sai su gudu sai a jefa. Amma mu musulmai inda muka tattaru wurin ake jefawa, amma kowanne suka yi dai suna bata kansu, sun san kamar lalle ashe abin da zafi. Shi yasa bayan Allah wannan karatu mun doko Suratu Taha, ciki za mu yi botolo, ya so ni da kai mu doki hankalinmu mu shiga ciki mu debo ababa da dama. Don haka Allah ya ce mana, qul unzuru madha fis samawati wal ard, ku dubi abin da ke cikin sararin sammai bakwai da kasa bakwai, wa ma tughni al ayatu wan nuzur an qaumin la yu'minun. Abin lura da izina da amfani bisa kan waɗanda ba su imani, amma masu imani irin kai da ni, idan muka shiga muka yi tunani tare, zai yi maka amfani duniya ya kuma maka amfani kiyama, ya sa ka kare lafiya. Al'umman musulmai, wannan shine karatunmu na yau, da fatan Ubangijin Allah ya karba mana abin da muka fada kuskure cikin Allah ya gyara, wanda kuma ya zo daidai Ubangijin Allah ya gyara mana, kuma ya sa mu dace da lada mai yawa a kai. Bisa kan haka ina gode ma matasan Tabarma waɗanda suka shirya waɗanga kujeru, da bawan Allah Abdulhamid mai ba da kujeru kowane shekara, ya ki kada wani ya zo da nasa kujera, na san shi ne kuma ya kawo wannan, da Ubangijin Allah ya saka masa da alkhairi, ya anin zaunar da shi da ahalinsa lafiya, ya sa su kare lafiya. Matasan Tabarma waɗanda ke shirya nan su je su dawo su ga kamar shi an yi, to Ubangijin Ubangiji ka shirya musu rayuwarsu, ka sa su kare lafiya. Muna da matasan high tension, sa'annan kuma da matasan bench, dukkan su na san suna kwarara daga nan. Ubangijin Allah ya ma kowansu albarka, ya sa mu kare lafiya. Limamin mu na unguwar Sheikh Salman da sauran malaman mu da ke ciki, irin su Malam Abubakar da irin su Malam Hussein da sauran, Ubangijin Allah ya sa mu da su duka mu kare lafiya. Matasa da ke nan duka ɗan ƙwarai, Ubangijin Allah ya kara musu ƙwarai. Waɗanda ke cikin wahala, Ubangijin Allah ya tausaya musu, ya sa mu kare lafiya. Akwai kannena waɗanda yake kafa na kenan na wurin a hau mota a je ko ina a dawo, su biyu ne suka haɗu suke kasuwanci, dukkan su na nan tare da mu. To Allah ka yi ma kasuwancin su albarka, ka sa su kare lafiya. Duk inda suke fidda kwabuba, Ubangijin Allah ka sa albarka a ciki. Yau mun je mun ci maka da shamaka a wani unguwa sunan shi Abokobi, ba komai ke wurin mu shi aure, to mun je mun dafi bango. Ubangijin Allah ya ma auren albarka, Allah sa ni da ku duka mu kare lafiya. Aljanna muke nema sa muka yi haka, to Allah sa aljannan tana wurin. Waɗanda kenan kuma halawai ba su yi, sunan su wayo. Allah suna da rabo bar su yi, in ba su da rabo to bar su da gogawa haka nan da Indomie da kunu mai zafi har mu haɗu can kiyama. Ya so a ba su hurin ini guda tak, sai a ba mu da yawa don mun tara da yawa duniya. Allah kai mana wannan matsayi, Allah ka sa mu kare lafiya. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'a, wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinaba. Ati nufusana taqwaha, zakkiha anta khairu man zakkaha, anta waliyuha mawlaha. Almajirin ku malami mai magana, mahaifina yana nan tare da mu yau, gashi nan shi kadai na zaune yana cin sarauta. Allah kara masa sarautar duniya da kiyama. Mai guba kenan, walid kenan. Allah ya masa albarka, Allah sa ya fiyaka. Ya yi ƙoƙari, ya haife mu, ya duba mu, mun yi karatu mutum 10, ba wanda ubangijin Allah bai aje shi ma'aji mai kyau ba. To Allah ya sa wahala dai a kanmu rabo ne na aljanna da shi da mahaifiyanmu da dukkan mata da ya aura, da waɗanda mu muka aura, da waɗanda ku kuma za ku aura, da mu dai mun kare, mun dafi bango, sai dai hurun iya muke kira. Allah ka sa mu kare lafiya, Allah ka sa mu kare lafiya, Allah ka sa mu kare lafiya. Hadha al-ilmu inda Allah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.